Yawwa, salamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 31 ga watan 7 2024. Zan nuna muku yadda ake trading da price action. So kamar yadda nake gaya muku, yau ma gashi nan forex trading zan yi insha Allah. Yau ma zan yi forex trading. So shi ma bidiyon idan ya yi tsayi zan kai shi YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. Idan baka da channel ɗin, ka je profile ɗin wannan account ɗin zaka samu. Sannan kuma da Allah, kamar yadda aka saba dai, a dage da sharing da liking da comment. Sharing, liking, comment is very very important saboda zai encouraging namu mu ci gaba da kawo muku videos kala-kala insha Allah. So yau ma gashi nan mun zo cikin ikon Allah, za mu forex analysis, sannan mu samu dama, sannan mu shiga kasuwa. Yawwa, so nan muna USD CHF. Kun ga a daily, kun gani nan ga wani dan pullback nan, ga pullback nan daga two deviation, sorry, one deviation. Mun samu pullback daga one deviation. So bari mu sake dubawa. Muna dubawa dai. Yawwa, so nan ga kuma USD JPY, ga euro. So nan ka nan ya to da momentum. Kaga a nan jiya ya kamata a ce nan yayi sama. So amma still kun ga market yadda yake ta tafiya saboda wannan strong momentum din. Amma dai bari mu duba lower time frame mu ga what is going on. Nan ma ba mu da wani opportunity. Bari mu duba wannan. So ga wannan yana extreme level, market yana extreme level. Ga shi nan sellers sun fara shiga a nan. Sannan a 4 hours muna consolidation area. A 1 hour kuma bari mu gani nan. Bari mu ga 30 minutes. So bari mu jira mu gani. Idan wannan candle ɗin yayi red, in yayi red candle za mu tafi da sellers a nan. Amma sai yayi red candle fa, saboda nan muna da head and shoulders ne, mun samu full back. So muna buƙatar mu ga red candle confirmation. Saura just 10 seconds. Ko wannan spinning top ɗin ma za mu iya trading da shi, duk da green ne, za mu iya trading da wannan spinning top a nan. Za mu tafi da sellers.
Yawwa, na sa trading guda biyar, 100 margin dina. Yawwa, na sa 5 trades ana. Eh, saboda nan definitely market zai yi ƙasa. Nan muna da head, shoulder, first shoulder, head, second shoulder. Market ya zo daidai gurin zai juya, ya yi mana spinning top ana. Yawwa, spinning top mun sani reversal pattern ne based on price action. Sannan ya closing below a 100 EMA. Mai bari mu kara margin din mai zama kamar 150, 150. Yawwa, to masha Allah. Sannan ka je daily, a daily nan mun samu POE, process of elimination ana a daily. Sannan mun yi breaking extreme level. A gani, ga extreme level da mu mun dan yi breaking ɗinsa kaɗan. So definitely a nan market zai reverse. Definitely a nan market, duk da wannan momentum din fa, a nan market zai yi reverse. Mun breaking extreme level kaɗan, ka gani, mun dan yi breakout, gashi nan higher high na extreme level. Za mu samu fake breakout, sannan market zai dan to da dan momentum ɗinsa ya ba mu riban mu yadda ya kamata. Kada a manta kuma ana duba news. Na riga na duba news already. Yawwa, na duba news, kun gani, already na duba news. Na ga ba mu da news sai ƙarfe 1:15, 1:15, sannan sai ƙarfe kuma 2:45 muke da news masu wani high impact. Nan kuma ƙarfe 10 an riga an yi news a euro. Eh, ban ma duba ko ya zama impact. Whatever dai, mu gashi mun samu opportunity ɗinmu a USD CAD. So bari za mu jira mu gani me zai bamu. Gashi nan ya fara dan shiga riba, ya fara bamu dan point. Kun gani, point ya fara bamu. So amma nan insha Allahu na san zai ba mu riba yadda ya kamata. Eh, zai ba mu riba yadda ya kamata, saboda nan duk da nan kaga consolidation ne, amma mun samu first reversal a 20 deviation, karatun da muka jiya, second reversal, sorry, first reversal at 2 deviation, second reversal at 20 deviation a 4 hours. Sannan a 1 hour kuma in ka duba muna neman pullback. Sannan kuma nan shi ma in ka duba head and shoulders ne. Kaga shoulder, kaga head, kaga second shoulder. Ta yaya za ka gane? Sai ka zana trend line. Na ɗauki trend line dina na zana nan, ka gani? Yes, ka gani, na zana trend line dina, gashi nan. Ka gani, head, first shoulder, sai head, sai second shoulder. So ga target area ɗinmu, mun tafi da sellers. So a yanzu dai za mu ta jira mu ga me zai yi. Wannan akwai probability zai iya maka wick candle. Eh, a 1 hour ɗin nan muna 26 minutes, sannan market ya ci gaba da tafiya ƙasa. So anyway dai mun dai shiga trading a 30 minutes, saboda mun samu entry point based on 30 minutes, saboda nan mun samu process of elimination, mun samu spinning top a key level. Sannan muna targeting, muna kan engulfing zone, kuma second shoulder ne at the same time. So insha Allah bari mu dan jira mu gani a zuwa anjima. Kada a manta, wannan bidiyon zan sa shi a YouTube channel. Full bidiyon zan bari har ya bamu ribar da ya kamata ya bamu. Yau muna targeting ɗin $50. Eh, insha Allah muna targeting ɗin $50 yau bi iznillahi. Shi ya sa muka sa margin ɗin 160, free margin ɗin 575. Yawwa, so za mu jira mu gani zuwa ɗan anjima, e, mu ga zai ba mu riba. So bari in pausing, zan dawo. Yawwa, lamba ta 08034673856. Yawwa, so bari in ɗan yi pause. Yawwa, so gashi nan kun ga ya fara tafiya $7. Kun ga riba $7. Eh, mun fara samun ribar $7 insha Allah. So dai muna nan muna jira. So kun ga yanda price action yake. Price action strategy ne wanda idan ka iya, Allah, baka da case, baka da case a kasuwa. Kana ganin chart ka san me za ka yi. Eh, kana ganin chart ka san me za ka yi, ta yaya za ka yi kai analysis ɗinka, kai trading ɗinka. Ka ga fa cikin ƙanƙanin lokaci, just 10 minutes da placing order ta, gashi nan. Ka gani, bai fi ma 7 minutes maybe. So ka gani, saboda haka a da Allah a dage da sharing da liking da comment. Abinda nake gaya wa mutane kenan, kowa ya dage ya zo ya koyi trading. Trading is the way out. Wallahi shine way out, baka da wani matsala. Kun gani, ba ka je kai ta mining kana shan wahala, daga ƙarshe kuma su zo su yi disappointing naka. Kun gani? So gashi nan yanda muke trading, gashi nan za ka ga so simple, so simple and clear. Ka gani, muna ganin chart mun san me za mu ya za mu yi amfani da shi, mu utilizing mu samu kuɗi. Ka gani, kun gani, $10 ya fara tafiya, $10. So haka price action yake. Price action is the best way da za ka yi trading ka samu kuɗi a kasuwan nan. Eh, cikin ƙanƙanin lokaci ba, ba wani dogon jira kai ta ɓata lokaci kana jiran breakout ko wani ya sunan shi, support, demand zone ko supply zone. A'a, shi price action strategy ne wanda in dai har ka riga ka san shi, in dai ka san shi, wallahi ka san shi kawai. In dai ka san shi, ka san shi, baka da case. Bi iznillahi za ka ga kana trading ɗinka hankalinka kwance, kana samun ribarka. Za ka ga kana trading ɗinka hankalinka kwance, kana samun ribarka. So kun gani yanda yake towa, kun ga $16 fa. Kun gani nan, in ka duba, na gaya muku a wannan daily, sorry, ba wannan ba, a wannan daily din, a wannan daily din, it's time for market reverse for long, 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 long time. Ko kamar ɗan candle ɗaya te mana, tunda higher time frame ne, zai ba mu riban mu da muke so. Ka gani nan, it was long time. Ka gani, sannan nan extreme level ne. Ta yaya aka yi zama extreme level? Mun yi karatun extreme level da ɗalibai, bari sake muku bayani. Extreme level shine level ɗin da market ya zo ya reverse, ya reverse a level ɗin da sai ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya ta trending, ya ta trending, ya ta trending, ya ta trending, ya ta whatever, sannan market ya zo gurin. Da sanda market ya zo gurin, za ka expecting ya ɗanyi breakout, sannan sai maka fake breakout a extreme level. Duk sanda market ya zo extreme level, kada kai trading yana closing a extreme level. Za ka expecting market ya ɗanyi breakout, sannan sai ya yi fake, sai ya ci gaba da tafiya. So kaga yanzu nan market ya ɗanyi mana breakout, sannan kaga sai ya dawo. So yanzu shine za mu yi expecting market ya dan ci gaba tafiya, ya ba mu target ɗinmu, ya ba mu riban mu. So a nan wasu, wani zai expecting nan da bias zai tafi. Ba da bias za ka tafi ba. A nan zai ce nan bias market ne, zai ƙoƙari ya ta shiga ya ta tafi da bias. In ka tafi da bias, faɗuwa za ka yi. Ana ba da bias za ka tafi ba, in dai har ka san price action. Eh, in ka san price action, bias sun riga sun gama, sun yi losing momentum, sun yi waye waye tun anan. Ba lallai ku gane cewa wani zaman losing momentum ba lallai sai ka ga red candle ba. Ta yaya za ka gane losing momentum? Sometimes, bari mu muku zooming ku gani. Gashi nan tana sama, tana ƙasa, riban mu. Ka gani, tun daga nan za ka gane losing momentum. Tun daga nan, bari mu ku ga abin da nake nufi. Tun daga nan za ka gane market ɗinka yana losing momentum. Kaga market yana higher high, candle suna higher high, higher high, higher high, higher high, higher high, higher high. Sai wannan ya kasa yin higher high, bai breaking higher high na wannan hammer din ba. Ka gani, ka samu losing momentum guda ɗaya. Wannan sai ƙoƙari ya higher high, wannan shi ma sai kasa yin higher high, bai breaking higher high na wannan candle din ba. Ka gani, sannan ka yi breaking mai extreme level, ka yi breaking extreme level. So za ka expecting market ya juya. Eh, za ka expecting definitely market ya juya. So kaga sai ka shiga trading hankalinka kwance, ba tare da wani a bata lokaci ba. Gashi nan mun shiga dai, yana ta bamu fluctuating har dala 16 ya kai wajen 18 ma, amma ka san market haka yake, yana sama yana ƙasa. Amma dai za mu jira shi insha Allahu kafin dai a ce lokacin News ya kai, na san ya ba mu target ɗinmu bi iznillahi. Ka gani nan, ka ga 1 hour. Kun gani yanda 1 hour ya toyo ƙasa, ka gani. Sannan ka ga 30 minutes ɗinmu ya ɗan yo ƙasa, yana rejecting, amma anyway za mu jira shi. So haka price action strategy yake. Price action strategy da ka san shi, kana ganin chart, insha Allahu za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance ba tare da wani wasting time ba. So bari mu jira dai, gashi nan yana zuƙewa, amma dai zai ba mu riban mu insha Allah. Target ɗinmu da muke da shi na $50, zai ba mu bi iznillahi. Sannan idan za ka sa stop loss, ya za ka yi ko take profit? Masu yawan faɗa take profit, stop loss, take profit, stop loss. Inda za ka sa stop loss ɗinka shine sai ka sa shi a nan sama, a nan above me, ka sa shi above two deviation. Wannan wicks ɗin, above wannan wicks ɗin shine mai stop loss naka. Ka gani, ka sa stop loss ɗinka saboda zai wahala market ya zo ya break out na nan area. In case in ya zo zai fitar da kai ana. Take profit ba, sai ka zo nan, na gaya muku two deviation, kafin ya taɓa two deviation. Ko da yaushe ka gane ana so take profit ɗinka ya zama times 2 na stop loss. San samu ne ya zama times 2 na stop loss. Take profit ko da yaushe ka rinƙi ƙoƙari yana zama times 2 na me, na stop loss naka. So a haka za ka yi ta samun riba. Kun ga ya koma fa $4, ya kai fa dala wajen 18. So haka market yake. Kaga matsoraci wanda bai san price action ba sai ga maza ya fice, sai maza ya fice daga trading. Bai san haka behavior na trade na candle yake ba, yana up down, up down ne. Haka ne market yake. This is the normal behavior of market. Za ka ga nan zai iya koma ma loss kuma ya ci gaba da tafiya. So haka behavior ɗin market yake ko da yaushe. In dai har ka san price action, so haka yake. Yawwa. So kaga nan mun sa take profit, nan mun sa stop loss. So haka za ka sa take profit ɗinka da stop loss ɗinka above wannan area. Above wannan area shine mai stop loss naka, above two deviation, saboda most of the time market yana reversing a two deviation, two deviation. Yawwa. So a nan za ka sa wannan sunan shi take profit naka. Yawwa. So za mu ci gaba da jira insha Allahu. Zan yi pausing. Idan Allah ya kawo mana riba da muke da ita, target ɗin $50 na gaya muku. Idan mun samu zan dawo, sai in nuna muku yadda muka samu riban mu insha Allah. Mun gani dai gashi nan, nan yana ta fluctuating dai, ya sama ya ƙasa. Kun gani, kun ga 15 minutes kuma yanda yi. Kun ga a 15 minutes, kun gani a 15 minutes ma first reversal ne. Kun ga a 15 minutes first reversal at 2 deviation, second reversal at 1 deviation, duk da muna da flat EMS. Muna da first reversal, muna da second reversal. Karatun da muka yi jiya zai mana mai double top a nan. A 15 minutes zai mana double top. Kun gani a 15 minutes. In ka je 1 minute kuma za ka ga me yake baka. Kana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Duk da ka zo nan two deviation ɗin nan, so amma akwai probability market still dai zai ci gaba da tafiya ƙasa yadda ya kamata a 5 minutes. So haka trading yake. In dai ka iya, ka san price action, so insha Allahu ba tare da wani wasting time ba, cikin ikon Allah za ka ga kana samun riba ka yadda ya kamata. Za ka ga kullum ka hau. Kadda ka sa buri ka ce na yi dala dubu kaza, 100,000, dubu, yawwa, a'a. Yi 'yan dalolinka ko yaya ka samu ka fita. Gobe ma sai ka zo ka jiya ba gashi dala 28 ne ba, ka ga riba ce. Da na tsaya fa na yi losing. Ka gani, yau kuma gashi shi ma zan ɗan yi.
Gobe ma in ɗan yi, kai ta lissafawa, sai ka gani in kai kwana 30, wa zai kai ka, wani ma'aikaci ne zai kai ka samun kuɗi? Kai kwana 30 kana samun dala 20 20 ma a wata. A wata in ka lissafa, wannan ma'aikaci ne zai kai ka samun kuɗi a kasuwa? Ko wani ɗan kasuwa da kake tunani, in ba hamshakin ɗan kasuwa ba, normal normal ɗan kasuwa, ya samu ribar dala 20 kullum. Kana zancen fa riba, riba, just riba na wajen 30,000 kullum. Ka gani? 30,000 kullum. A wata kana da wajen 300,000. Shi wannan ma 300,000, 30,000, 900,000 kai ake zance ko? Eh, 30,000 so 10 shine 300,000. Ka gani? Ana zancen wajen 900,000 fa. Wajen miliyan 1 a wata. Ka gani, kana samun dala 20, 20, 20, 20 so 30. Ka gani? So haka price action strategy yake. Shi yasa kullum muke ta gaya mutane, ku dage ku zo ku koya. Eh, ku dage kafin lokaci ya ƙure. Mutum ya dage ya zo ya koya kafin time ya ƙure. Har yanzu kana da sauran time. So ka zo ka koyi price action, ka san yanda market yake, yanda za ka yi trading ɗinka hankalinka kwance. Eh, so za mu ɗan yi pausing zuwa anjima, sai mu dawo mu ga me ya bamu, me Allah ya bamu. Sai in nuna muku insha Allah. So bari in yi pausing. Yawwa, so gashi nan na dawo. So kun ga gashi nan ya yi hitting fa take profit namu. Ban san, ok, ya fita mana da guda ɗaya. Kun san na sa trading ɗin da yawa ne, duka ba su, ba duka na sa musu take profit ba. Kun gani? Kun ga ya yi hitting guda ɗaya. Guda ɗaya ne kawai na sa mai take profit. Eh, guda ɗaya ne kawai na sa mai take profit. Kun ga gashi nan riba ta. Kun gani? Kun gani? So kun ga gashi nan zahiri ya zo ya yi hitting take profit namu. Yawwa, so gashi nan a $48. So wancan ma wajen $7. So which means ribar da muka samu ta mafi target ɗin. Yawwa, so kun gani? Kun ga ya yi hitting nan, gashi nan $7. Eh, $7, gashi nan kuma $46. So kun gani? So insha Allahu gashi mun shiga target ɗinmu daidai gwargwado. Gashi nan kun ga yanda ake trading. Na yi target a head and shoulders. Eh, na samu head, na samu confirmation, na zo na yi trading ɗina a hankali na kwance. Na je daily, kun ga na gaya muku a daily definitely nan market ya kamata ya juya. Kun gani? Gashi nan ya juya. Ɗaya kenan. Na zo 4 hours, na ce muku a 4 hours dama ina expecting first reversal at one deviation, second, sorry, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation. Gashi nan ya tabbata, first reversal at one deviation, second reversal, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation. Karatun da muka yi jiya da yan mentorship, gashi nan cikin ikon Allah ta tabbata. Sannan na zo 1 hour. 1 hour na gaya muku nan ma pullback ne, very nice pullback. Gashi nan daga 20 EMA. Sannan gani ina da head and shoulders, head and shoulders, first head, shoulder, sorry, first shoulder, head, then second shoulder. Sai na tafi da sellers. Cikin ikon Allah gashi kun ga target ɗinmu ya cika. Na je 30 minutes, shi ma na samu head, shoulder, ne targeting ɗin shoulder. Na gaya muku, in ba ku manta ba, mun yi wani karatu na ce duk lokacin da kake da head and shoulders, so ka rinki targeting ɗin shoulder, za ka samu riba. So kun ga dai cikin ikon Allah gashi nan a trading dalla dalla. Idan ka ga baka gane ba, daga kai ne. Eh, ni haka trading dina yake. Zan tsaya in gaya maka duk wannan analysis da ka gani, da shi nake amfani ina samun kuɗi, da shi nake amfani ina samun kuɗi. Duk kuma ɗalibi da ka gan shi mai ƙwazo yana samun kuɗi, wallahi da shi ke amfani. Yawwa, kada kai blaming ɗin kowa idan baka, idan me in ka kasa making money a kasuwa, daga takaitawa ka ne. Nan ma highest probability ne, highest probability trading setup. Za ka iya bari sai wannan pull back, spinning, wannan spinning top ɗin nan, gashi nan wannan dojin, sannan sai ka shiga trading. Ka samu highest probability. Ka gani? Ka samu highest probability. Pull back, spinning top, ka samu highest probability in ka ga dama. Amma ni ka ga na yi amfani da trading din da karatun da muka yi da yan basic, ya suna shi, doji, spinning top, I mean spinning top a key level.
Spinning top at key level, not middle of the trend, at key level. Gashi nan sai na tafi da sellers. So bari mu fita daga trading dina da riba ta insha Allah. Mun gani, gashi nan na ta fita, na ta fita. Yes, kun gani. So cikin ikon Allah gashi nan na fita da riba ta. So gashi nan na fita da riba ta, na ci target ɗina daidai gwargwado. So lamba ta dai 08034673856 ita ce lamba ta. Na gaya muku da Allah a dage da sharing da liking da comment. So haka trading yake in dai ka iya, especially price action. Babu wahala, cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah za ka ga kana ta samun riba ka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So gashi nan dai cikin ikon Allah har na yi target ɗina, na samu dala ta 50, na ci riba ta, na fita. Waɗannan currencies ɗin da kuka gani ga su nan ana, su ne wanda suke respecting key levels. Na gaya muku su suke respecting key levels. So ko da yaushe idan kana trading da key levels, ka zaɓi waɗannan, ɗaya daga cikin waɗannan currencies ɗin. Ga su nan, they are very very powerful. Amma ɗaya gold ne, ɗaya kuma cryptocurrency ne. Amma waɗannan guda 10 currencies ɗin guda 10, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, to su suna respecting key levels sosai. Kun ga still fa market ƙasa yake yi, kun gani. Na dai ci target ɗina, alhamdulillah. So ka gani, duk lokacin da za ka yi trading ka rinƙi duba. Kaga kamar nan ma wani opportunity ne mai kyau idan kana da dabara, amma sai ya dawo nan, sai ya dawo nan sannan za ka yi trading. Yauwa, so kun gani, gashi nan dai cikin ikon Allah na yi trading dina, na samu riba ta. So insha Allahu, na gaya muku bidiyon yana nan, zan sa shi a wannan YouTube channel ɗin, sai a dage a je a kalla. Za a fa'idanci sosai da sosai yadda ya kamata, ɗalibai za su gane. So nan gurin kun ga ga wani opportunity nan, kun ga inda market da ciwo nan. So idan za ka yi trading a nan, ya za ka yi? Sai ka koma a daily ɗinka. A daily ɗinka nan mai gare ka? Yes, nan baka da wani opportunity mai kyau. A 4 hours baka da wani opportunity mai kyau, sai ka je daily. 1 hour shi ma baka da wani good opportunity. 30 minutes baka da wani good opportunity, sai ka ƙyale shi. So haka za ka yi ta yi har ka samu opportunity mai kyau kai trading ɗinka, sai ka ga kana ta samun riba cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kada a manta, ko da yaushe in za ka yi trading, news is very very important. Ka rinƙi duba news, ko da bai zama impact ba, bai affecting market ba dai, ka dai duba kuma ka yi avoiding, ka yi precaution. Ana son ka rinƙi precaution, kana kiyayewa. Duk lokacin da kake kiyayewa, insha Allah za ka ga kana samun sassauci kuma a yanayin trading ɗinka. So kamar yadda nake gaya muku dai, registration sai nan da 'yan satuttuka. Duk mai buƙata sai ɗan yi haƙuri, nan da 'yan satuttuka za mu buɗe registration. Sannan akwai ɗaliban da ya yi magana akan mu rinƙi yin trading akan based on 2 minute strategy na binary option. Insha Allah shi ma zan rinƙi kawo muku yadda za ka yi trading based on 2 minute strategy bi iznillahi a binary option. Zan rinƙi kawo muku yadda za ku rinƙi da 5 minute da 2 minutes insha Allah. Sannan za mu ci gaba da yin engulfing zone, za mu ci gaba da yin highest probability trading setup, saboda highest probability trading setup yana da saurin samun opportunity fiye da engulfing zone. Highest probability trading setup, in kai haƙuri za ka samu opportunity da wuri fiye da engulfing zone. So shi ma za mu ci gaba da kawo muku shi dalla-dalla insha Allahu ba tare da wani ɓata lokaci ba insha Allahu. So ina ga a nan za mu dakata. Idan kana buƙata, akwai ya sunan shi, akwai TikTok account ɗinmu mai suna Crypto Forex Traders. Ku je can ku yi following ɗinmu. Da Allah a rinki sharing, ana liking, ana comment. A rinki sharing, ana liking, ana comment. Ku je can Crypto Forex Traders, ku yi following ɗinmu.
Shi ma can muna sa videos masu kyau a can. Musamman na binary option. Mun fi sa ma na binary option a can. So kaga yanzu kamar nan gurin nan ma fa kana da opportunity ana. Nan a 1 hour. Muga daily. Yes, daily. Kaga akwai probability nan market ci gaba zai da tafiya ƙasa. Kana lower low, lower high, lower low, lower high. Sai ka zo nan daily. Kaga a 4 hours, a 4 hours kana consolidation. 4 hours kaga evening star, evening star ta ƙin unfolding. So idan wannan candle ɗin ya gama, idan wannan candle ɗin ya gama, sai ka je 1 hour. Kaga sai ka zana me? Sai ka zana horizontal line ɗinka. Nan head and shoulders gare ka. Kaga shoulder ɗaya, kaga head, kaga second shoulder. To a nan gurin nan ne target ɗinka kai kuma. Daidai nan. Daidai nan shine target ɗinka. Idan market ya gama wannan candle ɗin, in ka ga yi maka wick candle, wick candle, ka rinƙi duba price action. Price action shine ka rinƙi kula da candle ka. In ka ga yi maka wick candle ana spinning top, something like that, sai ka tafi da sellers. Saboda kana da head and shoulder, head, shoulder, shoulder, head, shoulder. So a wannan situation ɗin, a nan za ka yi trading ɗinka. Idan market ya zo ya closing a nan, ya maka wick candle, sai ka yi trading. Yawwa, sai ka samu wick candle. Kada ka rinƙi yin trading anyhow. Ka samu spinning top ko ka samu hammer, shooting star, hanging man, irin waɗannan kandalan da muka yi amfani da su, muke amfani da su muna trading. So nan in ka same shi, sai ka tafi da sellers. Saboda idan ka duba pattern ɗin, in ka duba yadda pattern ɗin yake, sai ka yi reading ɗinsa as something like this. Kaga shoulder, kaga head, ka gani? Ka gani? So nan kaga first shoulder, kaga head naka, kaga second shoulder. So nan ne target naka. Da kaga market ya maka wick candle a nan, ya ne maka wick candle a nan, kawai ka tafi da sellers. Market ya dawo nan, zai kuma juyawa haka. So haka, amma ka rinƙi duba candle, type of candle is very, very important. A daina trading da anyhow candle. Ka rinƙi duba wanne irin candle market ya maka, wanne irin candle. In kuka duba a wancan trading ɗin da na yi, sai da na samu spinning top. Ba wai haka kawai na shiga ba, na ce wannan candle spinning top ne. Da na so ya red spinning top anyway, da ya min a spinning top. Na san spinning top reversal candle ne. To nan da ka samu reversal candle, zai maka reverse. Saboda here is very, very strong area. It's very, very strong area. So ko da yaushe abin da za ka rinƙi la'akari da shi kenan ka zo trading, ka rinƙi dubawa kana ganin, amma sai maka closing fa a key level, kuma ya maka wick candle. Yawwa. Ya maka closing a key level, ya maka wick candle, saboda kana targeting ba candle ɗaya kake targeting ba, kana targeting candle da yawa. Kaga in ka duba shi ma ai wannan, shi ma nan head and shoulders ne, duk da wannan ya zo ya ɗan yi wani higher high a nan. Wannan ka gani? Wannan candle ɗin ma shi zai ɗan lalata maka. Kaga yanzu wannan candle ɗin ya yi reacting a nan. Kaga nan. Sorry. Kaga nan gurin? Kaga nan in ka duba. Kaga shoulder, kaga head, kaga shoulder. Sai wannan candle ya zo ya rejecting. Ka gani? Da ya rejecting kawai sai ya ƙasa. Wannan kuma sai ya to da momentum. To wannan rejection ɗin ɗan gurin nan shi zai hana ka nan gurin ya ƙi aiki. So amma dai is very, very strong anyway. In dai har ka samu candle wanda ya kamata ka shiga trading, za ka iya shiga trading ɗinka a hankalinka kwance. Kuma insha Allahu za ka ga zai baka riba. So lamba ta dai 08034673856. In kana buƙatar registration ka yi min magana, sai in tura maka da tsare-tsaren. Kuma idan kana buƙatar broker, ka je profile, ka je description na wannan account ɗin, na wannan bidiyon. In ka je description, za ka ga broker a gurin. Kawai ka danna zai kai ka inda za ka yi link ɗin da za ka yi registration na broker. Yawwa. Yeah, aha. So insha Allahu, A nan zan tsaya. Na gode, sai an jima.